Domin samun fatawoyin Malam Jafar masu ilmantarwa da amfanarwa, ku danna subscribe ma wannan tasha namu.
Kona kayayyaki da hukumar kastam take yi haramun ne, ya saba addinin musulunci, amma hanga ta musulunci bai halatta ba. In har kayan sun haramta shigo da su, to kamata yi ko dai su karya farashin su su sayar, ita gwamnati su samu abin da za su zai shiga cikin aljihunta, a yi wa al'ummar kasa amfani da wannan kuɗi wajen abin da ya shafi more rayuwarsu. Amma dai a zuwa kona, wa ya amfana da shi? Mai dukiyar bai amfana ba, gwamnati bata amfana ba, shi jami'in kwastam bai amfana ba, ba wanda ya amfana, hasara ke. Wannan yana ɗaya daga cikin ababe guda uku da Allah madaukakin sarki ya yi mana. Kariha lakum qila wa qal wa kasrata su'al wa ida'at al-mal. Ubangiji ta'ala baya son masu yawo da kunji kunji, jita jita. Ubangiji ta'ala baya son yawan tambaya cikin abin da baya da amfani. Ubangiji ta'ala baya son wulaƙanta dukiya da tozalta dukiya. Dan haka wannan kona kayayyaki, muna fatan hukumar kwastam za ta sake nazari. Wannan abin bai dace ba a mahanga ta addinin musulunci, lalle a sake nazarinsa. Hasara ce, hasara ce, ba karamar hasara ba. Sannan kuma mu a Najeriyance wani abu ne ake yi wanda yake da alaka da siyasa, wanda dole ne a hakikanin gaskiya jama'a su fito fili su yi bayani, tunda dai demokarasi ake, kuma yana ɗaya daga cikin rukunan demokarasi yancin ɗan adam. Yancin ɗan adam kuma ya ƙunshi yancin kullace abin da kaga dama a zuci, yancin furta abin da kaga dama da baka. Ka faɗa abin da kaga dama, kin faɗa abin da na ga dama, ki faɗa abin da kika ga dama. Da haka kenan ya kamata kowa ya fito ya bayani. Mu a tunaninmu, yadda hukumomi na jami'an kwastam suke kame a Kano, suke yi a Maiduguri, suke yi a Sokoto, suke akan iyaka ta Banki, suke akan iyaka ta Jibiya da Kongolam, ba sa yi a Lagos, ba sa yi a kasuwar Abakaliki, ba sa yi a Ibadan, ba sa yi a Port Harcourt, ba sa yi a ko'ina. Saboda haka sai muke ganin wata makarkashiya ce ta karya mu ta fuskar tattalin arzikin kasa. Karya mu ne ta fuskar tattalin arzikin kasa. Ya zama wajibi gwamnonin mu su fito su yi bayani, wakilan mu a majalisa ta tarayya su fito su yi bayani, yan senate, wato dattijai da aka ce dattijai, su fito su yi bayani. Ya zama wajibi su fito su yi bayani. Amma wallahi tallahi wani kulli ne na karya mu ta fuskan tattalin arzikin kasa. Duk kaman da ake yi, za a je Kano a fashe kantuna, ko mutum ya je mai Kano ya so kaya zai kawo Maiduguri, a tare shi a hanya, a ƙwace trailer guda, a karya mutum, a ƙwace kayan miliyan 2, miliyan 1.5, miliyan 3, 500,000 lokaci guda, a durkusar da mutane. Wallahi wannan ba a yin sa a Lagos, ba a yin sa a Aba, ba a yin sa a Ibadan, ba a yin sa a ko ina sai a nan gurin. Dukkan yan kasuwar da ke Monday Market gaba ɗaya ɗin nan, wata yar kasuwa guda ɗaya a gindin ruwa a Lagos za ta iya sai jarinsu gaba ɗaya. Tana zaune ta yi gogoro da katon abin nan, wallahi za ta sai jarinsu gaba ɗaya. Me yasa ba za a je can aika mai ba? Sai a zo nan gurin a yi. Sannan kuma gwamnonin mu sun yi shiru sun ƙyale, yan majalisar mu kuma sun yi shiru sun ƙyale. Sannan wani abin takaici, abin haushi da Bahaushe ke cewa abin haushi nama na jan kare a madadin kare ya ja nama. Abin takaici, abin bakin ciki wai shine yanzu idan ka duba Kano da ake cewa Center of Commerce, cibiyar kasuwanci, gaba ɗaya kasuwancin ya koma hannun yan Lebanese, ya koma hannun yan Pakistan, ya koma hannun yan India. Duk wanda yake da katon kanti, galibi masu kanti a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, su dillalai ne kadai na wani dan India, dan Pakistan. Zai shigo, ya shigo da kayan, ko wani dan China ya shigo da kayan a cikin ƙasar ba a kama ba, ya sa a shagonka ko kantinka, ba zai biya kuɗin haya ba. Kai za ka biya kuɗin haya, kai za ka biya NEPA, kai za ka biya bil na telefon, amma kai kuma dillalin sa ne. Sai ka sayar da kaya trailer guda, in ka ci sa'a ka samu 3,000 a ciki. Trailer guda da wuya ka samu 3,000. Ku tambayi in kasuwar mana, ba haka suke shan wannan wahalar ba? Haka wannan yan canan za su fita, wani zai shigo dan Pakistan ko dan India ko dan Lebanese, daga shi sai shirt ɗinsa, sai gajeren wandonsa. Da ya zo sai ya ƙoƙari sai ya samu wani fili, sai ya saya, sai ya masa certificate a Land and Survey, shikenan sai ya je gabatarwa banki. Filin duka bai fi miliyan 1 ba, ya karɓi miliyan 20, ya karɓi miliyan 30, ai yana da filin da certificate. Shikenan ya dan fara kamar wani kasuwanci yake yi, shikenan sai tsallake kasa kasa ya gudu, ya bar kuɗin, ya bar filin, ya bar certificate din. Me ya amfanin wannan certificate na miliyan 1 ko miliyan 2? Ya karɓi miliyan 20 din banki ya yi fitar. Da haka suke kare tattalin arzikin ƙasar mu. Shikenan kuma duk an zura musu ido ana kallon su. Waye sai je ƙasar su yi irin wannan?
Ma'ana mu ba mutane ba ne? Ina maganar yancin kai? Ina maganar cewa a zo yau ranar 1 ga watan Oktoba, gwamna ya yi jawabi, shugaban kasa ya yi jawabi, gwamna ya yi jawabi a jiha, murnar yanci, a sa 'yan makaranta fareti. Wani fareti? Mutane suna cikin yunwa, suna cikin talauci. Faretin me? Ya kamata a gyara, ya kamata a gyara. In kunne ya ji, to fa ya kamata jiki ya tsira. Don haka hukumar kwastam, ya kamata ki karkata akalar ki zuwa ga 'yan Lebanese da 'yan Indiya da 'yan Pakistan da 'yan China, ki sakan ma 'yan kasa mara. Kuma ya kamata ke hukumar kwastam ki je Lagos ki yi kame, ki je kasuwar Aba ki yi kame, ki je Enugu ki yi kame. Yadda kika hana mutane sakat a Maiduguri, kika hana su sakat a Kano, ya kamata ki je can ma ki hana su sakat in abin gaske ne.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.